Wace ce mace ta gari? An tambayi wani mai hikima, shin wace ce mafi alkhairi a cikin mata, wato mace ta gari? Sai ya ce, ita ce mai ƙoƙarin neman yardar Ubangijinta ta hanyar sauke wajibabbun haƙƙoƙin da ke kanta. Mai shiryar da mijinta idan ya ɓata, kuma tana taimaka masa wajen bin Allah da manzonsa da iyayensa da sadar da zumuncinsa. Ba ta barin gidanta don yaji ko kuma yawon banza, sai da babban uzuri idan ya kama. Ita ce mai tsananin kulawa da sallolinta biyar, tana yin su a kan lokaci kuma tare da tsoron Allah. Ita ce mai ɓoye sirrinta da sirrin mijinta. Ko sun ɓata da mijinta ko abokiyar zamanta, babu wanda zai sani. Ba a ganin takalminta ko kayan adonta idan tana tafiya, wato ta rufe jikinta baki ɗaya. Ba a jin sautin muryarta a ko'ina. Ba a sanin kamannin siffar jikinta, koyaushe tana sanye da tufafi kammalallu. Abar girmamawa ce a cikin mutanenta saboda karamcinta da kyawun halayyanta. Mai ƙasƙantar da kai ne a cikin zuciyarta, ba ta ganin cewa ita ta fi ƙarfin kowa. Mai tausayi ce ga 'ya'yanta kuma tana kulawa da ciyar da su da shayar da su. Gidanta tamkar wata aljanna ce makusanciya saboda soyayya da sakin fuska da wadatuwar zuci. Idan ta samu abin alkhairi daga maigidanta, sai ta gode masa a fili da ɓoye. Koyaushe tana yi masa addu'a. Idan ta riski wani sharri daga gare shi, takan yi haƙuri, ba wai ta yi masa masifa ko hayagaga ba. Idan ya shigo gare ta, sai ta yi farin ciki ta tare shi da murmushi. Ba ta ƙullatar kowa a zuciyarta. Idan ya fito daga gidanta, wato zai tafi wajen aiki, za ta nuna damuwarta kuma tana ɗokin dawowarsa. Idan yana fushi da ita, takan yi haƙuri ta jure har sai ta ba shi haƙuri ya huce. Koyaushe idan ta matso gare shi, sai ta burge shi saboda kyawun ado da tsafta da kyawawan kalamai. Idan baya nan, takan kiyaye masa amanar jikinta, ita kanta, da sirrinsa, da gidansa, da dukiyarsa. Idan ta ga wani laifinsa, sai ta ɓoye ta suturce shi. Idan ya gaya mata uzurinsa, takan karɓa ta yafe masa. Mai tsananin kunyar Allah ne da bayinsa, hatta mai gidanta tana jin nauyinsa. Mai gaskiya ce da riƙon amana, ba ta yin ƙarya don burge wani ko kuma don tada husuma. Mai girmama iyayen mijinta ne da danginsa, ba ta raina iyayen miji ko wulaƙanta 'yan uwansa. Mai rufe asirin mijinta ce yayin da talauci ya same shi. Takan taimaka masa idan ma tana da iko. Ba ta yi masa gori ko habaici ko cin fuska. Ta rintse idanunta da zuciyarta, ba ta kallon kowane namiji sai mijinta, kuma ba ta tunanin kowane namiji sai shi. Tana kwantar da hankalin maigidanta duk lokacin da yake cikin wani yanayi. Ba ta zame masa baya ko da an ɓata masa rai a kasuwa ko a wajen aiki. Tana nuna ma 'ya'yanta da danginta yadda za su ga mutuncin mahaifinsu, tana kula da tarbiyyarsu.